Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ammaru, ka cika zaki shaibu a dawa, ka cika jarumi wanda addu'an Allah ya isa ba ta tasiri a kan shi, ka cika shege da shegiya a fagen bariki wanda in ta ganka za ta ce ga kakanmu ya zo a fagen bariki. Ka aikata, ka sa iyaye da yawa kuka. Ka kai sadaki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma ka yi nasara. An gano ka, an maka Allah ya sa, amma ba ta huhuda ka a jiki ba. Lallai ka cika rigar kariya a Hausance, a Turanci kuma zan kira ka bulletproof. Na naɗa maka wannan sarauta kuma ina maka jinjina ta ban girma. Ubangidana, rigar jikina ta koɗe, ka bani sabuwa. Kuɗi na sun ƙare, ka zuba min sululuka a birgamina. Ka sani ka kira ni na amsa kafin daƙiƙa, kuma na amsa kiranka. Ko alhuda-huda da alfadari iyakaci kenan. Me ya taso? Me kake so za a yi maka? Ka sanar da ni, zan share maka hawayenka.
Zauna Ilu.
Godiya nake.
Zauna, samu guri ka zauna. A wato da na yi niyan tuba, na yi niyan in zubar da makaman yaƙi. To amma saboda wannan kirari da kama sai na ji abubuwan sun dawo sabi kar, ba a ma soma komai ba. Maganan sutura suna nan sababbi kal kal kal, suna nan a ninke a ninke, za a kawo masu akwati akwati. Maganan kuɗi kuma akwai su suna nan sababbi kar, bugun Abuja za a baka su. To amma fa da sharadi.
Da farko na gode da ka amsa roƙona. Ai idan ka tuba ubangidana ka tona min asiri. Duk cikin kwastomomina wanda nake shige musu gaba ai auren ƙarya, ba ni da kamanka. Menene ƙudurinka? Me kake so a yi?
Yawwa, akwai wata ɗaya da na gani da na yi niyan aurenta ne da gaske. To amma yanzu saboda wannan kambama ni da kai na ji kaina yayi him, to an fasa. Za mu ci gaba da ɗaura su a layi kamar yadda muka saba.
Godiya nake ubangidana, godiya nake. Mai sunanta kuma yar gidan uban waye a garin nan? Ko wace ce? A faɗa mini. An gama, an gama ubangidana.
Amar.
Ya dai lafiya?
Ai ban san kai dan mazari ba ne, na ga kana ta rawa. Ko ma yaya ne? Na san ka samu saƙon cewa ka kusan ka zama daddy cikin baccinka. Don haka na zo na isar maka da cikakkiyar sako cewa I'm pregnant.
A'udhu billahi da wannan maganar naki. Ke da mutunci na, mutane suna kallo da mutunci, zaki zubar min da mutunci a iska? Kawai ki je ki ɗauko cikin ki daga wani guri ki zo ki ce wani na miki ciki, ni ba ɗan iska ba ne. Saboda haka maza maza ki je ki nemi wanda ya miki ciki tun da wuri. Kin gane ko?
Me yasa kake saurin koren dan uwanka? Ai bai kamata a ce kai zaka iya koren dan uwanka shedan ba, saboda shi yana wa kai kana gani.
To bari ki ji. Na gaya miki maza maza ki je ki nemi wanda ya miki ciki, kin ki ji kenan ko? Ba ki ji abin da na gaya miki ba kenan?
In ma ban bata maka suna ba, abin da ke cikin ciki na zai iya shaidawa duniya cewa kai uban shi ne. Musamman ma in an je an yi DNA test, jininka zai iya bayyana. Wannan abin da ka shuka a cikin ciki na tana nan tana tsirowa.
To ku zan kashe ki, zan kashe abin da yake cikin naki. Zan kashe ki, kin ji na gaya miki kenan. Na gaya miki.
Go ahead, kill me. Kashe ni.
Zan kashe ki wallahi.
Kashe ni nace.
Zan kashe ki, na gaya miki. Zan kashe ki.
Attempt to kill is a kill.
Ya haka?
Haka yake a duk kotun duniya na ƙaddamar da ƙara. Duk abin da kuke na ɗauka yana cikin nan, na yi rikodin ɗin shi, mu haɗa kotu.
Wai me tsakanina da ke ne? Me kike ta bibiya na? Kai.
Tsoro ga matsoraci ya kare. Ya kamata ki ɗauki alƙalami ki rubuta. Ga headline ɗin. Ki rubuta "Bulletproof. Very soon you'll be a father."
I will do so. My lovely sister.
Waye kai zaka faɗo min gida kamar wani mala'ikan ɗaukar rai?
Mutum ne kaman kowa, uban Amar.
Me ke tafa da kai? Ah, na manta ban maka tayin kofi ba ko ruwan zafi ko ruwan sanyi.
Ban kwaso rana ba kuma bana buƙatan komai. Magana ce na zo nake so zan ɗan yi da ke.
Magana gidan ta ka zo, tunda ka zo gidan shari'a.
To kasafi da kuka wa ɗana Amar nake so in shaida miki. Tun ɗana yana ƙarami bai da lafiya muka ɗauke shi muka kai shi asibiti. Aka kasa mar magani, na ɗauke shi na fita da shi Turai. Aka ce ina da matsala a gadon bayansa. Idan ya girma zai samu matsala da ƙwayoyin haihuwansa. Shi ne za ku zo ku ce ma ɗana Amar ya wa ‘yar uwarki ciki?
Na tafa ma kuma na yaba maka da abin da ka zo min da shi. Amma ka kalle ni, ai ni ba yarinya karama bace da zaka dinga jera min magana. To ka sani na girme ka, na girmi tunaninka. In za ka sa riga ka sa daidai da kai, dan in ka sa wanda ta maka yawa za ta iya ka da kai.
Dama an ce kafin haɗu da ki na samu labari kina da ɗan karen taurin kai. To kin zo ga matakata, ina daidai da ke.
Mu haɗa kotu.
Abin da zaki ce kenan?
Wato da alamu fa matan nan akwai wani abu da ta taka. Da ganin yanayin yadda take abubuwanta ba a banza ba. Ina ga abin mafi sauƙi shine samun lafiyar mu daga ni har kai shine mu bar garin nan.
Sai dai kai ka bar garin nan. Ni na zan je a nan garin ka zo ka same ni da iyalina. Yanzu na kwashi wannan tawaga duk garin da na tunkara ai sai a ce ga 'yan gudun hijira nan sun zo.
Shikenan. Ni dai na riga na tattara kayana already suna nan a cikin mota. Sanda zan yi. Me I'm living.
To where?
To my father's house. Za ka yi bacci.
Anti, lafiya kuwa? Na ga tun ɗazun sai nishaɗi kike, wannan dariyan kuma fa.
Sakaranki ne zai bar gari.
Anti, ya aka kika san wannan labarin? Kuma ya gaya miki cewa zai bar gari?
Na sa transmitter a wayana. Duk wani maganan da yake yi yana shigowa cikin wayata ina ji.
Mun sha gwagwarmaya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Amma a duk lokacin da muka je sai ƙora da wulaƙanci. Na yi na fahimtar da shi cewa cikin nan nashi ne, ya ki yarda. Amma duk da wannan, barista ta yi iya ƙoƙarinta. Mun sha gwagwarmaya har sai da iyayena suka yafe mun. A ƙarshe ba mu ƙara jin labarin shi ba. Ya tsorata, ya gudu, ya bar gari. Daga nan ban ƙara jin labarin Bulletproof ba. Sai yanzu da ta zo min da ke a matsayin matarsa.
Lallai kam mafi yawancin wasu mazan halakakku ne, babu abin da zai hana harshen wutan Allah ta'ala bai laso su ba. Wannan abin da ya miki tamkar yayi wa kowace mace ce a duniya. Wallahi ji nake yi kamar ni yayi wa abin da ya miki. Amma Nafisa, ko da ba mu kai shi kotu an gurfanar da shi ba, saboda gudun tonan asiri, mu da kanmu za mu gurfanar da shi a gidajenmu. Har sai ya yi nadama akan abin da ya aikata miki. Wallahi har sai ya zo ya durƙusa a gabanki yana baki haƙuri. Kuma sai ya amince ya karɓi ɗansa. Daga ƙarshe sai ya zo ya aure ki kamar yadda ya miki alƙawari a farkon lokacin haɗuwanki da shi. Idan su samarin kalandan aure ne, to mu ma matan kalandan aure ne. Barista, ina son zan je in ga abin da Nafisa ta haifa, saboda mu shaƙu da yaron zuwa wani ɗan lokaci. Idan muka saba da shi, ina son zan ɗauke shi zan zauna da shi har sai mun cimma burinmu akan manufanmu insha Allah.
Ya za ki mai da ɗana maraya? Ina son shi, kuma ina son na rayu da shi. Duk da ba ta hanyar aure na same shi ba, ko da zai girma a zage shi, zan shanye zafin zagin da za a yi mishi.
Nafisa, ba so nake yi na raba ki da ɗanki ba. Idan na karɓe shi ya zauna da ni, kamar ɗana ne na cikina, domin ɗan mijina ne. Tsakanina da ke babu cuta babu cutarwa. Insha Allahu ɗanki zai zauna da ni tamkar yana hannunki.
Ababen da kika lissafo doguwar hanya ce mai tarin ƙayoyi a kanta. Ta yaya za ki yi ki wuce su ba tare da ƙayoyin sun illata ki ba?
Sasanta ne. Amma yanzu na fahimci cewa kin zo yaƙata ce. To ki sani, makaman da kika zo da shi, tuni na jima da tanadar waɗanda suka fi su, ba za ki yaƙi da ni ba. Kawai abin da nake so da ke, ki dawo mu sake sabuwar rayuwa, mu ci gaba da hutawa mu.
Sabon rayuwa? Sabon rayuwa a ina? Ai bari in gaya maka. Idan na aure ka, na tabbata ba za mu taɓa yin wata ɗaya ba za ka sake ni. Saboda mun saba yin rayuwar da muke yi a tun asali. Saboda mun saba yin rayuwar da muke yi tun asali. Bari in gaya maka cewa ni yanzu matar aure ce kuma na tuba na koma ga Allah. Mijina yana sona kuma ni ma ina son shi. Mijina ya maida ni tamkar mukullin gidan aljanna kuma ni ma haka na maida shi tamkar mukullin aljanna ta. One shot, ya kamata ka sani yanzu harsashi ya ƙare mu wancan jarumin wato Hitler. A lokacin da ya so ya yaƙi dukkan duniya, ballantana kai da ko a fargen daga baka taɓa zuwa ba. Aka manta fa a yawon tazubar wato ka samu wannan suna da ake kiran ka da Sani Gunshot. Ma'ana mai bata dukkan 'ya'yan mutane. Lallai kuwa shedan ya samu ƙani a wannan gurin. To bari in gaya maka, kaga tafiya na, kar ka kuskura ka kira ni a waya ka nuna ko ka sani a hanya, na riga na gaya maka.
Mai ja sanda zuwa. Mai ja lafiya kuwa? Mai diya lafiya kuwa?
Na san za ka yi mamakin yadda aka yi na samu lambarka har na turo maka da saƙon hotuna masu mahimmanci. A matsayinka na mutumin kirki bai kamata ka zauna da karuwa ba, wanda a da take Madonna, Queen of Style. A yanzu kuma sai ta yi lulluɓin kura wai ita Malama Amra. A taƙaice ka tambaye ta waye Sani Gunshot kuma me labarinsu.
Waye Sani Gunshot?
Salamu alaikum. Na san za ka yi mamaki ganina da yaro da kai ko?
Ina kika samo shi?
Wallahi daga gidan marayu. Yau mun kai musu ziyaran gyaran kai. Sai na ga yaron nan wai an tsince shi, an haife shi, an wurgar da shi, ba a san mahaifin shi ba, a san mahaifiyarsa ba. Aka bani labarin shi, wallahi sai na ji na tausaya mishi. Kuma ka san wani abun mamaki? Wai tun da aka kawo shi mutum biyu ne kaɗai suka taɓa zuwa gurin shi ya musu dariya. Da ni da wata mahaukaciya. Shi ne na ga ya kamata in ɗauko shi in kawo shi gurina in riƙe shi domin in zama momin shi. Ko Jiniyo?
Ya aka suka ba ki shi? Mai sunan shi kuma?
Fom na cika. Ga shaidan nan ka ganta. Kuma sunansa Jiniyo.
Allah sarki. Ka amma ku iyayen Jiniyo ɗin akwai 'yan iska, akwai marasa mutunci a duniya.
Ai ba iyayen Jiniyo za ka ce in iska ba. Kamata ya ka ce uban Jiniyo ya cika tsinanne.
Babban tsinan nema ko ina ga miki. A ni yanzu bari in fice.
Jiniyo, mu shiga ciki kaji?
Amra! Amra! Wai yanzu ke kenan shi kenan rayuwanki gaba ɗaya ya koma kan wannan yaron kwata-kwata? Tun yanzu kenan? To idan kika aihu shi kenan ni kuma na koma coming soon kenan ko?
Haba Amar. Jiniyo yaro ƙarami ne. Wai baka da labarin tarihin uwa da ɗanta? Ya kamata a bashi duk wani kulawa da yake buƙata. Komai fa wannan idan zai yi sai mun taimaka mishi mun taya shi. Kai kuma babba ne. Baka da bukatan a taimaka maka da komai akan gudanar da yanayin rayuwanka.
Gaba ɗaya Amra ta sauya fa gaba ɗaya. Tun zuwan wannan yaron ɗan tsuntuwa. Amma dole in san abin yi da wurwuri. Idan ba haka ba tattalina na jin daɗi na gidan nan to gaba ɗaya ya zo ƙarshe.
Amar. Amar. Hey, Amar! Tunanin me kake yi haka? Lafiya?
Magana ke ne?
Tunanin me kake yi?
Ni zan wuce, zan tafi wurin aiki.
To bari in ɗauko jakata sai ka ajiye mu a tsaron da Jiniyo.
Same ni ina waje.
Sani Gunshot wani saurayina ne wanda muka yi sharholiyarmu da shi a baya. Sannan ina da wata ƙawa mai suna Karime wanda aka fi saninta da Karima Nuclear. Sannan ina da wani suna da ba wanda ya san da asalin sunana sai McDonald Queen of Style.
Kina gaya min za ki je ki siyi mota saboda ƙawayenki na hawa mota shine ke ma za ki zo ki hawa mota, to ba zai yi wa, barin gaya miki.
Haba dan Allah, ya kake so yi da rayuwa na? Kai baka siya min mota ba, na nema na siya kuma ina hawa mota ka ce me yasa na hawa mota? Ka duba ba ka gani duk kawai na ba wacce ba ta hawa mota a cikin mu. Haba dan Allah.
Ok, yayi kyau. Tunda ƙawayenki na hawa mota ke ma za ki hawa. Kuma kin nuna min cewa mota ta fi ki a wajena, to ki je ki hawa mota da ke yau na so ki sani babu ni babu ki. Kar ki ƙara bin hanyar da nake tunda ƙawayenki sun fi ni. Menene?
Haba dan Allah. Kai haƙuri. Ni fa ba da wani abu yasa na ce dan Allah dan Annabi na siya motar nan ba. Eh, na ga ƙawayena suna hawa motar nan shi yasa na siya, amma in ka ce haka ne wallahi zan iya bar maka.
Kin ce za ki bar min idan na so ko?
Na maka alƙawari zan iya bar maka.
Shikenan.
To ka ce mun sorry.
Sorry.
Hello? Shegiya nukiliya. Wannan ina kika shiga ne? Ko an harba ki sararin samaniya ne? Kin kasa sakowa.
Ina nan ina yawo a tsakankanin jihohinmu na Najeriya. Wata samuwa ce ta zo shi yasa nake miki tayi.
Shegiya nukiliya kenan. To shikenan. Sani a cikin kwanon. Ai kin san zan ci abincin. Ba ki da matsala ƙawata shegiyar duniya. Sai kin zo ina nan ina jiran ki.
To shikenan, ga ni nan zuwa.
Gunshot? Lafiya na ga muna wasa muna dariya, tashi ɗaya na ga yanayinka ya canja?
Na san babu wacce ta kira ki sai Karima Nukiliya. Kuma na san babu inda za ta kai ki sai wajen tsofaffin samarin banzanta. Ta yi kawalcinki su kuma su ba ta kuɗi.
Ashe har kana da bakin faɗan wannan maganar? Kai me ba ma yi da kai? Ka san daraja ta ne ko kuma ka san mutunci na ne? Ai duk mafarauci idan yana amsa sunan shi, shi kaɗai yake riƙe bindigarsa da harsashin shi. Amma kai na yarda da kai, har ka ɗauki bindigarka ka dinga ba wa samari suka dinga harba ma harsashin ka. Sanda ta ɗauko lalacewa kafin nan ka ankare ka zo ka ɗauki sauran? Wai a tunaninka kana samun kuɗi da hayar bindigan idan ka bayar ko? To zan je. Idan ma na je, ai samuwa na ƙaruwar ka ce.
To wani sakarai ne da mahaifinsa ya rasu ya bar masa maƙudan kuɗi. Shi ne ya ga hotonki a wayata, ya ga kaf duniya babu mace da ta ɗaga mishi hankali sai ki. Shi ne ya cika min jakana da tsaban kuɗi, ya ce mu in hawo jirgi in zo in same ki mu tafi.
Shegiya nukiliya, ke kuwa kikan yi nasara saboda ba kya ɗaukan dadiro a mazaunin masoyi.
Ina ne ina riƙe daduro a matsayin masoyi. Ga rashin gata, ga kuma rashin cikakken kula da ni. Babu ci, babu sha, babu kuma kula da ni, sai ɗan banzan duka. Allah ya tsare ni da zaman daduro.
Amin summa amin. To ina za mu harba nukiliyan kuntun sharrin namu? Babban birnin America garin 'yanci? Wacce gwamnatin ƙasar ta yadda kai yawo tumbur babu laifi? Ko kuma Ingila wanda ko tari kama makocinka sai ya kai ka ƙara kotu an yi maganinka. Ko kuma birnin shege da shegiya wanda idan baka ajiye shege ba baka cika ɗan ƙasa ba, wato Faransa.
Ai tafiyan ba mai nisa ba ne, nan nan kusa ne. Wannan bukkan tamu wato birnin tarayya. A nan za mu harba nukiliyan sharrin tamu.
Gaskiya ko nukiliya? A kullum ba abin da nake so irin in zauna tare ki saboda na ji daɗin irin wannan zuwan labarin da kika mun.
Na
Ai dole Zan tafi ne neman mana kuɗi domin idan na tsaya a nan sai an irga ƙasusuwan jikina saboda tsabar talauci.
Babu wata haddasana wacce ta haddasa wannan fitina sai ke Karima nukiliyan sharri. To menene ribarki idan kika tafi da ita wajen wasu mazaje bayan a nan ma ina rage zafi da ita?
Kai ka kai sha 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 ci ma zaune. Ka je ka nemi sana'an yi. Dan ƙawata ba mashin ɗin buga kuɗi ba ce.
Ni Sani Gunshot kike gaya mu wannan magana?
An gaya maka me za ka yi?
Ni ke gaya mu wannan magana? Wallahi in kike wasa zan yi kasa kasa da ke a wannan wajen wanda daga kaina ba za ki ƙara mun ɗa namiji irin wannan abun ba.
Da kuwa a kaina na daina dukan wata ƴa mace domin sai na sa an kulle mun kai an kama makullin na da ita.
A'a, ba za a yi haka ba, ki yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri saboda za mu tafi, za mu hau mota daga nan za mu wuce mu hau jirgi saboda kan mu rasa flight.
Gaskiya fa saboda wannan sakaran ne yake so ya ɓata min zuciya.
Ka yi haƙuri. Ina mai tabbatar maka daga wannan tafiyan idan na dawo tuba zan yi. Ba zan ƙara wani tafiyan ba.
Madonna, tuba kuma da ƙuruciyanki da fuskarki inda yake da kyau ɗin nan. Ha, kya yi jinkiri dai sai su fa ta zo miki. Sai ki tuba a daidai lokacin kina shirin komawa ga Allah.
Ki sani fa mutuwa babu babba babu yaro.
Idan aka bi littafin nan ne ai kowa ya san me yake yi. Mu tafi.
Ƙawata ba alamar tuba in na bi ta taki.
Madonna, za ki tafi ki banni kenan?
Nukiliya ta mutu?
Allah sarki. Nukiliya ai ta jima da shekawa barzau.
Kaga irin ta ko? Shi yasa tun kafin mu tafi na ce ma nukiliya mu tuba, mu tuba mu koma ga Allah. Amma ta ƙi. Tunda yanzu nukiliya ta rasu. Kuma yanzu ina da lafiya na.
Gode ma Allah da har zan iya magana. Abin da nake so da kai, idan har na fita daga cikin wannan asibitin, don Allah don Annabi, mu yi aurenmu, mu taimaka ma junanmu.
Dawa, da ni za ki yi aure. Bayan kin riga kin gama zama karuwa mai lasin mai zuwa gari gari, kowane ɗa namiji daidai ne ba su san ki ba, ki ce zan aure ki, kin zama musaka. Allah ya kiyaye. Ai barin gaya miki, ko a lahira ba na fatan haɗa ido da ke, balle ma ki jawo min wani abu. Allah ya kiyaye. Kin ga tafiya ta sai an jima.
Sani Gunshot, kar ka tafi gaban ni a wannan halin. Kar ka zama butulu. Haba Sani Gunshot.
Sai an jima kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan na yi nadama. Ina jin sauƙi na tafi gida. Na je gun mahaifiyata, na ba ta haƙuri. Ta haƙura. Da na tabbatar da ta haƙura, na ce mata duk namijin da ta ɗauka ta bani a matsayin mijina na aure, zan zauna kuma zan mai biyayya. Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma na yadda zan aure ka kuma zan zauna da kai kuma zan maka biyayya.
Kin aure ni, amma kin kasa zama da ni. Na aure ki ina tunanin mace mai tsafta na auro na ajiye a gidana. Ashe ban san cewa motar shara na ɗauko na ajiye a gidana. Kin cuce ni. Zo ki fita.
Dan Allah, dan Allah.
Na barki ne saboda kan kore ki da daddare zuwa da safen nan. Saboda ka bana buƙatar ganki a gidana. Magana amsa suna ai bai kamata ki amsa sunan Maduna ba. Maduna ai sarauniyar rawa ce ko waƙi. Kamata ki samu sunan ƴan bariki ki ba wa kanki. Sannan kuma shi gunshot ɗin ki je ki same shi. In ya so ke ma ki zama bindiga ku ci gaba da harbe-harbe tsakaninki da shi.
Dan Allah, dan Annabi. Ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne. Ya yi niyyar mu haɗa baki ni da shi ne mu cuce ka. Amma na ki. Ka tabbatar ina son ka da haka, amma ka kasa fahimta ta.
Ba zan saurari wannan magana ba, ki fita ki bar min gidana na ce.
Wallahi azim, ba ni da laifi akan wannan abun. Dan Allah ka yi haƙuri.
Za ki fita ki ban gida ko ba za ki fita ki bar min gidana ba?
Shikenan, tunda ka ce in fita, zan tafi, amma ka sani ba laifina ba ne. A yanzu ƙarfina ya ƙare.
Ina gida Yusra ta buga mun waya. To ni ji nake ma irin kirsas ne irin ta mata. Ashe abun da yake faruwa a gidan gaskiya ne. Mai hali baya fasawa. To kai da kake ce mata mutuniyar banza, to kai ya za a kira ka? Kai ba mutumin banza ne. Shin kai ka manta da sunanka ne a kwanakin baya abin da ake kiranka? Ɗan akuya ake kiranka. Bayan kiranka ɗan akuyan, ka tara mata a gabanka, ka kwana da su lafiya, ka tashi lafiya. Kai Sira, a matsayina na aminin mahaifinki, idan ya ce zai kore ki, ki dawo gidana ki zo ki zauna. Zan nema miki miji na kirki wadda ifi shi.
Kin ji ko? Kuma idan haka ta faru, na nema miki miji na kirki, to kai kuma ba dai ka zauna akan dukiyata ba. Tafi! Sha sha sha.
Da na zata zan yi wa duniya wayo. Na gama jin daɗin rayuwata, na dawo na auri mutum ne kirki. Ashe ita ma tubabbiya ce kamar yadda nake tubabbe a fagen bariki.
Kaga yanzu ba wani sauran gori ko hancini a tsakaninmu da kai. Ashe shi ma ɗan bariki ne? To alhamdulillahi, baba ya fayyace min komai. Bari mu ga ko zai ci gaba da tone-tone ko kuma zai ja bakin shi ya shiru. Tunda yanzu kar ta san kar.
Magana dai yanzu kar a sake tona ta, gwanda a rufe ta kawai. Yanzu lallaɓa ta ya kamata in.
Na ga alaman kamar yayi ladama.
Alhamdulillahi. Lissafi na kin ga barista yana ta tafiya daidai yanda nake tunani, yanda na rubuta na tsara. Na kafa tarko. Kurciyata tana ta yawo a sararin samaniya tana shawagi. Na san duk take da faɗowa. Kun ga idan ta faɗo, ta shiga tarkon da nake shirin ɗana mata kenan.
Amra, Amar ne mutum mai taurin kai. Na daɗe da fahimtar shi. Anya kina tunanin wannan tarkon zai iya faɗawa kuwa?
Mutum ne a fili, amma da zarar dare ya yi, rikidewa yake yi ya koma dabba. Zan ta ja masa rai. Ba zan bari in zama zoman da yake farauta ba. Zan bari har sai ya harzuƙo ya fusata. Kun ga idan ya fusata, to mission ɗinmu ya zo ƙarshe. Ya zama dole ya yi nadama. Nadaman da zai yi ko zai amfane ni, zai amfane shi, kuma karan kanku zai amfane ku. Domin ya zama dole ya karɓi ɗansa, kuma ya zama dole ya auri Nafisa saboda ya kare mutuncinta da martabanta a idon duniya. Na yi imani da Allah, ba don ganin idonki ba Nafisa, ke ba mutumiyar banza ba ce. Domin kuwa idan da ke mutumiyar banza ce, ba za ki taɓa zama a ƙarƙashin barista Zuwaira kina mata aiki ba. Da yanzu an tsince ki a gidan magajiya. Amma kin ga biki hakan ba. Barista Zuwaira, abin da ya sa na kira ki tare da Nafisa, ina so ne ki zama shaida. Zan yi iya bakin ƙoƙarina akan wannan al'amari. Insha Allahu har sai Amar ya amsa da bakinsa zai auri Nafisa.
Kar ki damu Nafisa. Dama duk mutumin da ya haƙuri yana da wani tukwici mai girma a wajen Allah Subhanahu wata'ala. Amra, ina so in ƙara miki wani tuggu akan wanda kike yi don mu cimma burinmu. Sai ki yi nazari don biyan buƙatunmu.
Na gode, anti. Amra, na gode. Ba abin da zan gaya miki. Ba ni da kuma abin da zan saka miki. Allah ya saka da alheri.
Ba komai Nafisa.
Ba matan da za ta iya irin abin da kika yi.
Hannun ma ciwon ne. Allah. Ba keke ba? Ka. Keke ka fara so. Keke ka.
Wai ke wannan wani irin abu ne haka? Ta ya za a yi kowane magidanci a wannan lokacin yana gida tare da iyalinsa yana huta? Amma ni tun da yaron nan ya shigo gidan nan gaba ɗaya yaron nan ya zama mun bala'i ba. Gaba ɗaya ba na samun lokacin ki kwata-kwata. A kin gane gaskiya, maganin gaskiya shine wannan yaron dole a mai da shi inda kika ɗauko shi, can gidan renon yara. Tunda ai ke ba gwamnati ba ce, balantana ki ɗauko ɗan mutane ki riƙe.
Idan kana tunanin jini zai bar gidan nan, to ya kamata ka canza tunaninka, saboda babu inda zai je wallahi a cikin gidan nan.
Saboda ni mahaifiyarsa ce kuma nan gidansu ne. Idan ka ga Jiniyo ya bar gidan nan, to wallahi sai dai ni ma idan na bar gidan nan. Ko maganan kwanciya bacci waye da kake yi, sannan sai ka ɗora wa kanka. Saboda babu yanda za a yi bacci a gidan nan ba tare da Jiniyo ya yi bacci ba.
Tun kafin ki haifi naki kenan? Dan wani? Tunda abin haka ne, to ke ma ba za ki haihu ba ma ballantana in ga bakin ciki a gidan nan. Dole mu je asibiti ke ma a juya miki mahaifanki. Kin ga babu maganar haihuwa kenan, sai mu haƙura gaba ɗaya a riƙe wannan ɗin.
Har mata nawa kai wa haka a rayuwarka? Tambayan ka nake yi, amma har mata nawa kai wa haka a rayuwarka? Na fara zargin ka. Kana ɗaya daga cikin irin mazan da suke lalata da 'yan mata, su ɗauke su su kai su gurin tsinannun likitoci su zubar da abin da yake cikin cikinsu. Bayan ba su san 'ya'yan nan wasu irin 'ya'ya ne za su tashi su kasance a cikin al'umma ba. Wasu daga cikinsu malamai ne mafadin Allah, wasu daga cikinsu attajirai ne masu taimakon talakawa, wasu daga cikinsu shugabanni ne masu tausayin na ƙasa da su. Amma ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san abin da kake aikatawa ba daidai ba ne, kuma ka sani Jiniyo sai ya taso da yardar Allah ya kira ni momi, kai kuma sai ya kira ka daɗi.
Wai me yake damuna ne? Mai ya samu bakina da zai subuto ya faɗo tsohon tarihi na iskanci? Ina zargin wasu sun bawa Amar labari na. Ya kamata in sanya mata kamera. In ta fita ina take zuwa? Su waye a kusa da ita? Sannan me ya makasudin zuwan wannan yaron gidan nan da yake nema ya tarwatsa min farin ciki na?
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Daga ina kike? Na je shago an ce kwata-kwata baki zo shagon ba. Na je neman ki tun wajen misalin ƙarfe 12:30. Na san cewa ni da ke muka fita daga gidan nan. Da na sauke ki ina kika je?
Kana zargina ne?
Ba wannan na tambaye ki ba, inda kika je na tambaye ki.
Na san babu bashin rayuwa a kaina. Ina tsare dokokin Allah da manzansa daidai iya gwargwado. Na kare mutuncin kaina da mutuncin aurena. Zan baka amsa ne ba wai dan ina tsoron ka ba. Sai dai ina kallon ka a matsayinka na mijina wanda aljannata tana ƙarƙashin diga-diginka. Na tafi shopping ne na kayan cosmetics. Daga nan kuma na kai Jiniyo interview na school.
Wanda zaran an yi magana ki ce wani junior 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 abu kaɗan junior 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 nan fa ba wani matsayi ne da shi a gidan nan ba face ɗan riko da nake ganin shi ɗan tsuntuwa.
Dole in yi maganan Jiniyo a cikin gidan nan. Yanda kowa yake da matsayi da yanci a cikin gidan nan, haka Jiniyo yake da yanci a cikin gidan nan, saboda gidan nan gidansu ne. Idan ka ga na daina maganan Jiniyo a cikin gidan nan, sai dai idan bana gidan nan.
Nake gani kamar Malam Ilu.
Ah,
Wani da haka yaka kuma.
Bulletproof.
Ya na ganka bayan da kake bayan duk kuɗin da na ba kuma ka je kai jari, ya abubuwan suka zama haka kuma?
Ayyukanmu sun yi kyau. Yau ce rana ta bishasha. Mun samu nasarar kai sadakin 'yan mata 18. Da wannan nake zargin iyaye masu kwaɗayin abin hannun samari.
Sai dai kuma laifin daɗi ƙarewa.
Me kake nufi kenan, Bulletproof?
A ina nufin ni na samu mata ta gaske. Mata aure zan yi na gaskiya, ba aure na yaudara ba. Na kuma tura asalin iyayena domin su je su yi magana da iyayenta.
Me kake nufi kenan, Bulletproof? Wace 'yar iska ka samu wanda za ta kashe mun jin daɗi? Ka sani fa da wannan ba ni ban yi sana'a komai ba. Da wannan abin nake dogara biya haya ci da iyalina. Wace ce wanda za ta kashe mun jin daɗi? Kaga, a yi auren ƙarya ka tura ni ko 'yar gidan waye zan je, ban damu da duk hatsarin da zan tarar ba.
Kar ka aibanta surukaina, sannan kuma ba 'yar iska ba ce. Yarinya ce ta mutunci na samu kuma babu abin da zai hana ni aurenta. Zan samu jari zan baka, ka je ka nemi wata sana'ar ka yi, saboda irin gudunmawar da ka taka a cikin rayuwana. Saboda haka ni babu abin da zai hana ni yin wannan auren. Daga yanzu kuma wannan suna ta Bulletproof na ajiye ta. Daga yau suna na Amar.
Na yi matuƙar farin cikin ganin ka don na neme ka ban san inda zan same ka ba. Kuma an san tambayar ka shine sakamakon abin da muka aikata wa Ubangiji na cutan 'ya'yan mutane da cin mutuncin aure shine Allah ya mai da ni haka. Don ban saka rigar kariya ta Bulletproof ba. Kai ma da ka cire taka to ka jira abin da zai biyo baya. Don sai Allah ya jarabe ka.
Ya za ka mai irin wannan fatan dan Allah ya jarabe ka ne kuma ka min fatan masifa haka?
Abin da ya yi ka shi ya yi ni, saboda haka duk ɗaya miki. Wallahi tallahi ka je ka nemi gafaran Allah. Ka ga tafiya.
Malam Ilu kuma haka Allah ya dawo da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga dukkan alamu kana cikin farin ciki. Hala wasan ƙwallon ƙafa aka ci. Kuma nawa da nawa aka ci yau?
1-1 aka yi.
Draw kenan. Ai babu wani abin farin ciki ko nasara ga wasan da ya zama draw. Saboda yin draw a wasa daidai yake da an winning ɗinka.
Ni ba a yi winning ɗina ba, ba kuma a taɓa yin winning ɗina a wasa. Kin bani mamaki, kin kuma bani kunya da kika je kika haɗa kai da wacce ta mun sharri. Har kuma kika ɗauko ɗanta kika kawo shi cikin gidana kina haɗa shi da zuri'ana. To ki sani duk abubuwan da kuka ƙulla na ji ku, na kuma ganki. Amma ina so ki sani ba zan taɓa lamunta ba wallahi.
Dole ka lamunta, saboda Jiniyo ɗanka ne.
Nafisa ta mun rashin kunya, abin da ya sa na raba da ita kenan. Kima ina mai tabbatar miki zan iya rabuwa da ke saboda na ga kin so mun rashin kunya.
Kasancewar mu 'ya'ya mata, dole mu zama marasa kunya ga wasu maza.
Ki fice ki tafi gidanku sai na neme ki.
Don Allah don Annabi ina roƙonka. Idan ka tashi zuwa gidanmu, ka zo min da takardar sakina. Daga yau na daina ganin ka da wani sauran mutunci da daraja da kima a idona. Kuma wallahi ba zan taɓa mutunta ka ba har abada. Kuma ka sani.
Waje.
Kuma ka sani, ni matarka, ni zan kai ƙaranka kotu kuma in je in tsaya in ba da shaida akan munanan halayyanka da kake aikatawa.
A'a, ba kotu ba, ki kai ƙara ta kiyama.
Wato an sha kawo min ƙorafi akan ɗana Amar, abubuwan da yake aikatawa waɗanda ba su da kyau. Kuma a matsayina na mai shari'a ba zan taɓa zura ido yana yin laifuffuka muna ganin shi ba. Dole ne za mu yi bincike inda hannunsa, wallahi shari'a sai ta hukunta shi. Domin ba zan ci gaba da zura ido ni ana ganin ina shari'a sannan kuma gidana bai gyaru ba. Sannan ke kuma na ji daɗi da baki je gidanku kin faɗa ba, kika zo har gidana kika faɗa min. Wannan shi ya nuna min cewa ke mace ce mai hankali.
Na gode baba.
Babu damuwa. Sannan abin da nake so da ke, ki koma ki tattara duk hujjojin da ya kamata ki tattara ki aiko min. Ni zan ɗau wannan mataki a matsayina na mai shari'a. Sai shari'a ta hukunta shi in har yana da laifi. Kin gane ko? Na gode. Haka ake son mace ta zauna tsakani da Allah da mijinta, kin ji ko? Kar ki damu, in Allah yadda komai zai zama daidai. Tashi ki koma kawai. Yawwa. Amma
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya ɗan samari.
Ya tabbata a gare ka kai ma. Me kuma ya dawo da kai? Ba mun riga mun gama da kai ba? Na riga na sallame ka, na sallame yarka da ta ƙunso abin da ta ƙunso. Me kuma ya dawo da kai nan?
Sai ba wani abu ne ya sa na zo ba, akwai abin da ka ƙunsa shine na zo maka da shi.
Shi maganin gwajin takalmi ba a riga an yi ba. Abu ne da aka ɗauko shi tun kaka da kakanni. Gwajin takalmi ƙarya ne? Na gwada kuma ya riga ya wuce, shi ne me?
Na gode da amsan da ka bani da wannan kalma. Nafisa!
Kuma dai?
Ka kunyata ni. Ka kusa zubar min da mutunci na a idon duniya. To amma Amar, ina so ka san na san duk abin da ka aikata. Kuma ni ba zan tsine maka ba. Illa iyaka in gurfanar da kai a gaban kotu, shari'a ita za ta yi maka hukunci.
Ka yi haƙuri Abba. Na yarda da abin da ka faɗa Abba. Na yarda zan ce gaban kotu. Zan kuma amsa laifin da na aikata. Tabbas wannan yaro ɗana ne. Na ƙi in amince in karɓe shi ne saboda ina kunyan in zo gabanka da ɗa da ba na sunna ba. Na yi nadama abin da na aikata saboda hankali ya bai kwanta ba tun daga lokacin da na aikata. Ko baccin kirki ba na samu. Ƙwarai da gaske wannan yaro nawa ne. Na zalunce ta, na cuci rayuwarta tabbas da gaske ne.
Ba abin da nake so da kai kenan ba. Wannan mata taka ta fi ka gaskiya, don haka ina so ka bata haƙuri. Mata ce wadda babu yadda za a yi a samu kamar ta a halin da ake ciki yanzu. Bata kunyata ka ba, kuma bata kai ƙara gidansu ba, ta kawo ƙara gidana, kuma bata yayata ka a duniya 'yan jaridu da 'yan fim sun samu abin rubutawa a kanka ba.
Gaskiya ne. Ni kaina na yaba da hankalinta. Na sani tana ƙauna na, tana kuma rufa min asiri akan duk abubuwan da nake aikatawa. Ki yi haƙuri ki yafe min.
To abu biyu da nake so, za ka auri wannan yarinya domin ka mayar mata da darajarta da kai watsi da shi.
Na ji Abba, ban taɓa musu akan umarnin da ka bani ba. Wannan ba zai zama to karo na farko ba. Na amince zan aure ta.
Mambala, na gama hukunci akan 'ya'ya. Yanzu za mu je mu yi shirye-shiryen yin biki sati mai zuwa.
Allah kai mu, Allah kai mu.
Ah, wa alaikum salam. Yalla bai. Dan da zuwa. Ya ci ka zo ko ba kowa. Kai ne daidai fesin inda za a fara aski yanzu.
Na zo ne in gaya maka ka cire wannan kalandar domin rigimar da ta haɗa tana da yawa.
To, za a yi hakan yanzu yanzu ranka ya daɗe.
Amma mu kin yi mana rana. Kin wanke wata dauɗa wanda ta taso ta shafi zuri'armu. Alhamdulillah. Sai dai yau za ki yi min haƙuri domin zan cire ki saboda wasu 'yan mata da suke damar min miji da 'yan kallace-kallace.
Da na sani yanzu nake a soyayya nisan